420, 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan ɗaya shekara 2024. So bisa ga wasu dalilai, wanda suka bibi karatuttukan da na yi jiya da shekaran jiya, ban saka murya ba kuma ko suna ban kira ba, sai kawai na faɗi nukuɗin da shi mai magana ya faɗa. To sai na fahimci da yawa daga cikin 'yan uwa wasu ko maganganunsa ma ba su ma ji me ma ya ce ba a lokacin da suke min mu'arada, suna ganin cewa ban kyauta ba. Wannan ya bayi zuwa ga na ga wajibi ne ma in ɗauko maganganun da ya in sa in yi tahalilin su mutane su ci, sannan sai in barka da masu saurare. Sannan kuma kamar yadda masu magana ke cewa, wa inda Allahi tajtami'ul khusum, a wajen Allah ne masu husuma za su haɗu. To amma bari in abin nan, jama'a, kar mu manta da cewa waɗanda suka yada aƙidar Shi'a a Najeriya farko da suka zo, sanda ake ce musu 'yan Shi'a, cewa suke ƙarya ake, su ba 'yan Shi'a ba ne. Wanda daga baya suka karɓo maganan Shi'an suka zo suka tabbatar da ita, wanda suke yaɗa ta, wanda hatta Abdul Jabbar matakin da ya kawo ba da wannan matakin ya fara ba. Abin da zai ɗaga muku hankali in kana Ahlus Sunna, za ku ga daga cikin wanda hankalinsu ya fi tashi a lokacin da ne wannan karatun na kwana 2 su ne 'yan Shi'a, saboda suna ganin wato shi dakta ya ji ya ɗauko wani gari ne, ni kuma ina so in barar da garin. Kuma zan faɗi dalilai kamar haka. A dalili na farko cikin maganganunsa, kamar yadda zan samu mutane za su ji, da ya dawo yana cewa 'yan Shi'a karkatattu ne, amma fa in kana so kaga inda munafukai suke, sai da ya siffanta Ahlus Sunna: ajiye gemu, a rawani, ɗage wando, aswaki. Mutum ya ce shi Ahlus Sunna ne, shi ba si salafi ne, amma a cikin su ake samun munafukai. Wannan ba shimfiɗa ba ne na tallata aƙidar su? Ɗaya kenan. Na biyu, cikin maganganun da ya faɗa, ya ce ƙasar Iran tana mutunta malaman addini sama da yadda ƙasar Saudiya take. Kuma wannan daula ta Iran da aka kafa, Malam Bakar Gumi yana da rai ta kafu, har ya bar duniya bai yi alaƙa da ita ba a matsayin ƙasa wacce take tsina nama musulunci wani abu. In ma dai malam bai yi ba dan ba alheri ba ne shi yasa bai ma, ko kuma ya zamanto yanzu shi ya gano wani alheri wanda malam bai gano ba sanda yake da rai. Sannan duk malaman da ke Najeriya, su Malam Jafar, su Dr. Sani, Dr. Birnin Kudu, Dr. Dasina, Dr. Abdullah Gadon Kaya, irin su Professor Mansur, Dr. Bashir Umar Ali, irin su nan Kaduna Malam Ishaq Almadani, ba za su kirgu ba malamai. Ashe duk wannan abin da Saudiya ta ɗauki nauyin wa'annan malaman suka je suka karanto addini, dama ashe tare da haka kuma Saudiya ba ta kimanta malaman addini. Gaba ta biyu kenan. Gaba ta uku da ya magana, sai ya ce wai wajen salatin 'yan Shi'a yanzu suna cewa wa'ala as-sahabati wa ala sahabatihi almardiyin. Sai ya ce wai waɗanda ke la'antar sahabbai sai suka dawo kuma suna wato neman masahabbai yadda. A tashi fahimta sai fahimci kamar ciki ya faɗa, ya ce sun fara canja alƙibla. Idan ƙasar Iran dangane da aƙidar ta akan sahabbai ta fara canza alƙibla, kenan me ya kamata Ahlus Sunna su yi? Su ma su fara canja alƙibla dangane da ƙasar Iran, saboda ta fara canza alƙibla. Wannan maganan ya faɗi ta kalma da kalma. Sannan cikin maganganun shi sai yake cewa ya buɗe TV ya ji wani ɗan Shi'a yana karatu, yana cewa wai duk abin da za ka faɗa na yabo akan Ahlul Baiti ka faɗa, amma kar ka faɗa musu sifar Allah. Sai ya ce tauhidi ya fara shigowa. Dan Allah ina so in kai munsifi ne, Ahlus Sunna ne kai, aqida ta dame ka. Idan babu maganan aqida ciki da kuma muqaddima na ana so a cirewa mutane kyamar wannan aqida ta Shi'a, me ya kai shi yin wa'annan bayanan a cikin bayanansa? Me ya kai shi? Sannan dama Ba su da tauhidin? Yanzu ne dama tauhidin ya fara shigar su. Wannan kenan. Sannan magana ta ƙarshe, sai ya ce saura kuma wani ya ce maganan taƙiyya suke, ya ce ina ruwanka da taƙiyyar su? Amma bari in ɗauko in saka a mutane su ji ababen da shi ya faɗa kalma da kalma, saboda babu wani da za mu zo mai masa ainihin wato ƙarya saboda kawai muna so mu cuce shi, mu zalunce shi, saboda na fahimci an kawo gabar da da yawa daga cikin, kuma ni na faɗa ma ɗaiɗaikun su waɗanda suka kira ni, na ce musu idan ba ku fito kun yi magana ba, ku kan kuma ciya amanar sunna ne. Kuma zan saka, kuma wannan shine mauƙifina, kuma wannan shine matsayina. Wanda ta ma daɗi ya karɓa a haka, wanda bata mai daɗi ba to matsalarsa ce, shi ta shafa, ni bata shafan ba, dan ma addinin ba saboda kai nake ba, kuma ba kai ba ne mai karɓan addinin. Ina so ne in kai zuwa ga wato abin da shi ya ainihin wato faɗa ɗin. Bari zan saka bidiyon gaba-gaba, sai in yi tahalilin abin da shi ya faɗa. A yi haƙuri, bari in saka bidiyon a ji me yake faɗa. Da ban so in saka bidiyon ko muryarsa.
La shak akwai inhiraf, la shak. Amma da za ka gane munafiki shine da ake samun munafiki su munharifin, la shak akwai inhiraf, la shak.
Bari Kun gani, su munharifina ne, ma'ana in shi'a karkatattu ne, ko kwanto babu. Amma bari ku ji.
Amma da za ka gane munafiki shine wa in yaqulu, domin komai nashi tsif, ana ala din, ana salafi, ana kaza, gemun na an gyara shi, wandon ne ya ɗage komai, har da wani ɗan aswaki yana mai. To cikin irin su ne ake samun mai munafiki.
To kun ji, da Allah ina so idan kana ahli sunna kai adalci. Ce ma 'yan shi'a karkatattu, amma ya dawo ya wasafa siffar ahli sunna da abin da ya bayyana na tamassuki da sunna na zahiri, tsakanin ajiye gemu da ɗage wando da yin rawani ma da yin kaza, sannan ya dawo ya ce cikin ahli sunna ake samun munafukai, which means kaga cikin 'yan shi'a da 'yan Kala Kato da 'yan ɗariƙu duk ba a samun munafukai sai cikin ahlus sunna. Don girman Allah, wannan maganar idan ba muƙaddima ba ce zuwa ga shimfiɗa a share ma shi'a waje, me ya kawo ya tsananta magana a janibin ahlus sunna da wasafa su da cewa a cikinsu akwai munafukai? Me ya kawo maganan cewa a wancan ɓangaren su karkatattu ne, amma ya ƙi tsananta magana a kansu? Bari in saki maganan ya je gaba ku ji abin da yake cewa.
Munafiki.
Kun ji?
Amma munharif munharif ne su ma, fa'afu anhum wasfa, inna Allah yuhibbu kuma su.
To kun ga sai ya ce munharifai ne, ma'ana karkatattu ne, amma fa'afu anhum wasfa, a yi musu afuwa, a kau da kai, tare da cewa maganar da ya ce ya tafi ƙasar Iran saboda manya-manyan makiya, manya-manyan makiya nan da ake rigima da su su ne Yahudu, wanda wa'annan Yahudawan da yake magana a yanzu, Allah subhanahu wa ta'ala ayoyin nan fa da ya ɗauke ya ɗora a kan ‘yan shi'a, asali fa da Yahudu take magana. A daidai lokacin da ya ce a yi musu afuwa, a kau da kai a kansu, sai ya dawo kan ahalus sunna kuma sai wasafa cewa a cikin ahalus sunna kuma ake samun munafukai. Ina so dan Allah duk mutumin da yake munsifi ne kai adalci tsakaninka da Allah akan wannan maganar da ya faɗa. Aya ta farko da ta ce a yi ma Yahudu afuwa tana cikin Suratul Baqara, tun daga ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah sai ya ce musu am turiduna, yana nufin sahabban manzon Allah, kuna nufin an tas'alu rasulakum, ku dinga tambayar annabinku, kama su ila Musa min qablu. Allah sai ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa as-sabil. Da ya gama ne sai ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ahlul kitabi, wanda yana nufin su ne Yahudu.
Allah ya ce law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusikum. So suke sai sun mayar da ku kafare bayan kuna da imani, saboda hassada da ke gurin su, min ba'di ma tabayyana lahumul haqqu, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Allah sai ya ce fa'afu wasfahu, ku yi afuwa ku kau da kai, hatta ya ati Allahu bi amrihi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. A to su Yahudun, me yasa baka yi afuwa ka kau da kai akan su ba, tare da cewa asali ma ayar akan su take magana? Aya ta biyu da ya zo ita fa yake yin tafsiri cikin Suratul Ma'ida. A Suratul Ma'idan nan Allah subhanahu wa ta'ala magana yake asali da su Yahudun nan, tun daga inda Allah ta'ala yake cewa walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'asna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa atitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidin min tahtiha al-anhar wa man kafara ba'da dhalika minkum faqad dalla sa'a sabil. Da ya gama wannan ne sai ya ce to fa bima naqadihim mithaqahum, wayannan mutanen saboda warware alƙawarin da suke yi ne, la'annahum, muka tsine musu albarka, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zuciyarsu busasshiya ce. Allah sai ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna jirkita maganan Allah inda bai kamata a ce an jirkita shi ba. Wa nasu hazzan mimma dhukkiru bi, suka bar rabon da aka ambata musu wanda ya riko da littafin Allah. Allah sai ce manzon Allah wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum, sai ce fa'afu anhum, ana nufin su Yahudu, wasfa inna Allah yuhibbul muslimin. To sai ya ɗabbaka wannan ayar akan yan Shi'a, sai ya ɗauke ta ma daga kan Yahudu, sai kuma ya ɗauko Ahlus Sunna, sai ya ce a cikin Ahlus Sunna kuma tare da wasafa siffar su kamila, sai ce a nan ake samun munafikai. Tsakaninka da Allah, wasafa Ahlus Sunna da wannan sifa yayi ma Ahlus Sunna adalci? Kausasa magana akan yan uwan shi Ahlus Sunna, muƙaddara haka, da cewa abu in Shi'a a hankali a hankali, tsakaninka da Allah wannan adalci ne? Amma bari ku ji abin da yake cewa.
Wa'azi a hankali, baka san me yasa suka faɗa ba. Wani yana shi'anci ne dan cikin da fito, wani yana yi ne dan bai sani ba, bai gane ba, bi Allah bai taimake shi da wanda zai warware mishi zaren ba, shi yasa yake yi.
Kun ji?
Kuma ka bi su a hankali, ka bar nuna musu adawa, ka shiga cikin su, ka yi mu'amala da su. To wurin mu'amalan nan ne za su gane kai.
Kun ji, a ɓangaren Ahlus Sunna ya ce a nan ake samun munafukai, sai da ya wasafa siffar Ahlus Sunna. Amma a ɓangaren 'yan Shi'a sai ya ce a bi su a hankali, a yi musu kaza. Don girman Allah, in kana Ahlus Sunna, ka cire ƙiyayyar da kake min, ajiye ta gefe, ɗauki maganganun nan nashi, sa su a ma'auni. A lokacin da zai ce a cire musu kyama, a yi musu kaza, ya zo yana ce ma Ahlus Sunna a cikinsu ake samun munafukai, wa'annan a bi su a hankali. Me ake so a nuna maka? Wanda suke yan uwanka ne Ahlus Sunna, kai hankali da su, kai taka tsantsan, dan cikin su ake samun munafukai. Ko ma i mu'amala da wa'annan, dan ba su gane ba, kai zaka ganar da su. To muna so ya faɗa mana da ya dawo, ya faɗa mana abu ƙwaya ɗaya, natijar da abin da Zakzaky bai gane ba na aƙida a da, saboda zuwan shi sun haɗu da Zakzaky ya gane. Don Allah muna so a faɗa mana abu ƙwaya ɗaya. Wannan shine saboda da yawa wanda suka yi ta magana ba su ma ji me ya faɗa ba, kawai saboda ni suna na ya riga ya kuka, Asadus Sunna, Asadus Sunna, Asadus Sunna. Yanzu wannan gabar ta farko, idan zuwan sa Iran ba shi da alaƙa da shimfiɗa ga wani abu na aƙidar Shi'a, me ya kawo ya ce 'yan Shi'a a bi su a hankali a hankali? Me ya kawo ya ce wa Ahlus Sunna cikin su ake samun munafukai? Wannan ita ce gaba ta farko da nake so duk mai saurare na ya yi tarkizi a kanta. Me ya kawo ayar da Allah ya faɗa akan Yahudi ya ɗabbaƙa ta akan 'yan Shi'a ta fuskar a tausasa musu? Me ya kawo ya kakkausan maganganu akan Ahlus Sunna? Me ya kawo wannan magana? Wannan shine abu na farko da nake so ka yi tarkizi akan shi. In baka ji ba, to ka ji abin da ya faɗa.
Wannan yana da gaskiya.
Bari mu ji.
Kun fahimta? Kuma kada ku yarda da zalunci duk inda yake. Duk inda zalunci yake, kada ku yarda da shi.
Saboda haka 'yan Iran da suka
Sai ya ce kada ku yadda da zalunci duk inda yake. Wala ba ma goyon bayan zalunci. Wa inna ma kawai abin da ya kamata kowa ya sani, zalunci biyu ne: akwai zalunci ƙarami, akwai babba. Babu babban zalunci a duniya irin zaluncin haɗa Allah da wani. Wannan da nassin Ƙur'ani Allah ne ya faɗa cewa wato inna shirka la zulmun azim. Ya san wannan ayat tana cikin Ƙur'ani. Sannan Allah ne ya faɗa cewa allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin, wanda zaluncin shine shirka. Tambaya, shin zaluncin ƙarami ne kawai ba za mu yarda da shi ba, ko har da zalunci babba ma ba za mu yarda da shi ba? Idan ba za mu yarda da zalunci babba ba, to babu dalilin da zai sa mu haɗa kai da azzalumi babba wanda kuma ya haɗa zaluncin ƙarami shi ma, sannan a tafi da shi. Sannan zan zo zan ba da wasu misalai akan wannan. Wannan ita ce gaba ta biyu cikin maganganun da bari mu sake shi.
Ga abin da muke wa 'yan Falastin a ƙasar nan, su da kansu suka ce wancan bawan Allah nan muna ganin dai da gaske ke yi, bari mu kira shi tunda za a yi conference game da Falastin, mu kira malaman duniya, ba sai 'yan mazhabinmu ba.
To, kun ji, wai su ne suka ga abin da yake yi wa 'yan Falasɗin. Tambaya da Allah, malami nawa ne a Najeriya ya yi magana akan abin da ya shafi kadiyar Falasɗin? Gudunmawa da ya ce a bayar, sanda aka zo aka tara gudunmawa a ƙarƙashin shi ta kuɗi, don Allah 'yan Shi'a ne suka ba da gudunmawa a ƙarƙashin shi zuwa ga Falasɗinu ko Ahlus Sunna ne? Bayanan da da yawan malamai suka yi ta yi a ƙasar nan cewa a yi addu'a, a yi waye, a yi waye. Kun dai san idan ana maganan a ba da gudunmawar da ta shafi Falasɗinu, babu ɗan Shi'an da zai kawo gudunmawa a ƙarƙashin shi, sai dai ƙarƙashin malamansu na Shi'a. Duk wanda suka kawo gudunmawa ƙarƙashin shi, wato ba 'yan Shi'a ba ne, malaman sunna ne ko Ahlus Sunna ne suka kawo gudunmawa a ƙarƙashin shi. Amma bari mu ci gaba da ji, ku ji me yake faɗa. Bari mu ji.
Shi'a a'a, duka na duniya su zo don Allah a haɗa baki a ɗiga al'umman nan ɗaya a ɗinke ta domin ta fuskanci maƙiyinta na farko. Sai wani ce a kai je.
To, kun ji? A zo, to a lokacin da kake cewa a zo a haɗa kai a fuskanci maƙiyi na farko, sai kuma ‘yan uwanka na gida sai ka dawo kana cewa a cikinsu ake samun munafakai wanda suke da sima ta zahiri ta addini. Ya za a yi wanda ka ce kana so ka haɗa kai da shi kuma ka ce cikinsu ake samun munafakan? Ta yaya kan zai haɗu? Wayancan kana lallashin su su taho, wayannan kuma kana cewa a cikinsu ake samun munafakai. Dan Allah faɗa min yadda za a yi kan ya haɗu, faɗa min. Amma bari mu ji gaba ta gaba, mu ji me yake cewa. Bari mu ji.
Kana so ka gani a Riyadh ana rawa da ni? A to.
Wandi sai ya ce yana so a gan shi a Riyadh ana rawa da shi. Tambaya, a ƙasar Iran ana rawa da waƙa ko ba a yi? Ɗaya kenan. Na biyu, a ƙasar Riyadh kamar capital city ne Abuja, wanda bai san ƙasar Saudiya bai sani. Riyadh a matsayin ta na capital city kamar Abuja ba fa daidai take da haramin Makka ko haramin Madina ba, a ce ana rawa a Makka ko Madina. Sana abu na uku, idan ma a ce shugabannin Saudiya sun taru suna rawa a Saudiya, dala akwai wani malami da ya halatta musu yin haka cewa haka daidai ne a addini? Amma a ƙasar Iran kiɗa da waƙa shin daidai ne a addinin su ko ba daidai ba ne? Ya aka yi waɗanda su a gurinsu rawa da waƙa halal ne, addini ne, suka kira ka kaji? Ya aka yi waɗanda a gurinsu ba su yadda cewa rawa da waƙa addini ba ne, in suka kira ka kace ba za su je ba sai sun tuba? Amma bari ku ji abin da yake faɗa, bari ku.
In Riyadh din za su tuba, su ma su kira ni, zan je.
In Riyadh za su tuba su kira shi, zai je. Tambaya, ƙasar Iran da rawa da waƙa addinin ta ne, halal ne a gurinta, wanda 'yan Shi'a ma a Najeriya kowa ya san rawa da waƙa addinin su ne. Da na can ɗin da na nan da suka haɗa kai, shin su tuba cewa sun daina kiɗa da rawa da waƙa ne da kaji? Ɗaya kenan. Sannan da wanda zai zo yana rawa da waƙa a matsayin addini da wanda zai yi rawa da waƙa a matsayin nishaɗi kawai, wanne ne ya fi haɗari?
Wanne ne ya fi haɗari? Bari ku ci gaba da jin shi ku ji me yake cewa, bari ku ji.
Zan je fil ma'ruf. To amma ga halin da ake ciki. Saboda haka suka ce za su ɗauki nauyi su kai ka su dawo da kai duka na me abun magana. Sannan kuma
Ka gani, suka ce za su ɗauki nauyi su kai ka su dawo da kai. Amma ku duba yadda ƙasar Saudiya take ɗaukar nauyin malamai shekaru. Dr. Jalo Jalingo tun da ya tafi karatu shekara wajen 17 bai dawo Najeriya ba, yana can har ya gama daktarin digiri, kuma ire-irensa suna nan da yawa. Wannan duk ba abin arziki ba ne, amma bari ku ci gaba da
ce wani ko kai ne na ga kai wani taliki cewa inda Ingila na je ko America, wani zai magana? To sharrin Ingila da America ya fi sharrin
Kaga sai ce inda Ingila da Amerika ya je ya dawo zai magana. Billahi allazi la ilaha illa, ko Ingila da Amerika ka je ka dawo, ka zo ka hau kujeran nan kana bayanin da mutane za su fahimci kana so ka cirewa mutane kyamar addinin da Amerika da Ingila take, na rantse da Allah wajibi ne a fito a yi bayani. Da yanzu wannan bayanin da yake yi yana so ya cirewa mutane kyamar aƙidar da mutane suke kai ne ta Shi'a, sai ya zamanto aikin da zai musu, zai ɗauko Ahlus Sunna daga hanya sai ya kawo shi, ya rage masa aiki, sai su ɗauka kawai sai su tsallaka da shi. Abin da fa yake so yake nan fa, abin da yake so su yi kenan. Na ga wani banza, wani sakare yana rubutu wa yana maganan wayancan shugabannin Izala sun tafi, ai sun je America, sun je Ingila. To da suka je America suka je Ingila, da suka dawo sai suka faɗa maka zuwansu yana da wata alaƙa ta addini ne, ta yadda sun zo suna faɗa maka falalar America da Ingila da halayensu, ta yadda suna ƙoƙarin tallata maka wani abu wanda yake da alaƙa da ka fahimci aƙidar su ta kirki ce. Eh, sannan a faɗa mun wani Ahlus Sunna ne kaf a cikin duniyan nan yanzu wanda wani zai fito ya zagi uwar shi, ya zagi uban shi, ya la'anci uwar shi, ya la'anci uban shi, gobe a gan shi kuma wannan mutumin maslaha ta haɗa su. A faɗa min wani Ahlus Sunna ne, a faɗe shi, wani Ahlus Sunna ne wannan. Bari mu ci gaba da ji ku ji abin da yake
Iran. Iran in bata taimake ka ba za ta cuce ka ba, amma Ingila fa?
Wanda sai ya ce wai al'aduwul awwal. Wallahi ba su kaɗai ba ne makiya, bal ma hasali irin aƙidar da mutanen Iran suke da shi ta munafunci, wallahi ta fi cutar da addini sama da Amerika da Ingila. Wai idan Iran bata taimake ka ba, ba za ta cuce ka ba. A to wanda ya cuce ka a addini ba macuci ba ne, ko wanda ya cuce ka a duniya ne kaɗai macuci? Maganar rawa da waƙa da yi, na rantse da girman Allah, ni to me da in haifi ɗan da zai zo ya zagi Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa, billahi allazi la ilaha illa huwa, gara in haifi ɗan da zai mutu a gidan disko yana rawa. Na rantse da Allah gara in haifi ɗan ƙwaya. Na rantse da Allah da in haifi ɗan da zai zagi Abubakar da Umar da Usman da Nana Aisha da Hafsa, billahi allazi la ilaha illa huwa, gara in haifi ɗan ƙwaya mazinaci fasiki fajiri, billahi allazi la ilaha illa huwa. To wannan kenan. Saboda haka kun ji abin da yake faɗa. Sannan ƙasashe nawa ne, ko a nan Najeriya mutum nawa ne mutanen nan suka attempting wajen cutar da su? Ga Malam Musa Sahabi nan, suwaye suka attempting ɗin kashe shi a Zaria? Ba su ba ne? Kuma daga ina ake shirya musu takdidin ga yadda za su yi da wani, ga yadda za su yi da wani? Ka je ka bincika yanzu, ai Tehran da ya je, ya faɗa mana duk birnin Tehran masallacin Ahlus Sunna ƙwaya ɗaya a Tehran. Ƙasar da saboda tsabar murguna ma Ahlus Sunna a capital city ɗinsu ba a yadda ba ko da masallacin Juma'a Ahlus Sunna su gina, shine zaka zo ka ce wai ba za su cuci mutum ba. Wanda kowa ya gani da suka zo suka samu dama a Iraki, irin yadda suka azabtar da wato mutane a ƙasar Iraki, kowa ya ga wannan yadda suka yi wannan. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji me yake cewa.
Duk kuɗin mu ƙasar nan sace ta su suke sace shi har yau da America.
Kun ji, magana ce ta duniya, ba magana ba ce ta addini. Duk kuɗinmu Amerika da Ingila ce suke sacewa. Idan wa'annan sun sace kuɗi, wa'annan kuma su lalata addini. Wanda billahi allazi la ilaha illa huwa, gara wanda ya sace maka kuɗi Idan an je lahira, Allah ya tsaye da kai da shi ya muku hisabi da wanda ya lalata maka imani. Wanda ya lalata maka imani, da kai da shi duk wuta Allah zai tarkata ku ya sa. Me dalilin da dama Allah ya ta cewa manzon Allah la yughurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi, kada ya ruɗe ka jujjuyawa waɗanda suke jin daɗi cikin gari? Yaushe za a ce malaman addini a harkar duniya wani lokaci su mafi 'yan duniya ruɗewa, a daidai lokacin da in mutane za su ruɗe akan duniya, haƙƙin malamai ne su dawo da su, su nuna musu Allah cewa kar su ruɗu da duniya? Amma wani lokaci sai ka ga malamai ne suka fi kowa ruɗewa akan duniya. Wannan kenan. Bari mu ci gaba da jin shi kuɗi me yake faɗa.
Faransa ita take taimakawa ana yaƙin juna, kuma su suke rabawa tsakanin musulmi. Kwanan nan Iran din ma aka jefa bam, sun je wurin kaburukan su ɗin nan aka jefa bam, mutum wajen nawa suka mutu? Nawa mutane da sun mutu? Kun san me yasa? Sai wani ya fito ya ce shi ISIS ne, Daesh. Sai America, ita Iran din ta fara wayo, ta gane, ta ce a'a, wannan ba wanda ya shi sai Isra'il. Ta gane tana so a haɗa faɗa tsakanin sunna da me. Suka ce a'a, ba su ba ne, sun san ƙarya ne. Lokacin da ake yaƙin, an kashe Saddam, ana yaƙi a Iraq.
To ka gani, yanzu zai shiga magana an kashe Saddam ana yaƙi a Iraq. To bari mu ji, zai tsaya ya tattauna suwa suka kashe Saddam Hussein, da wa aka yi amfani. Bari mu ji, bari ku ji.
'Yan sunna suka tashi gadan-gadan suna ta yaƙin Amerika, sun jima Amerika ƙwarai da gaske. Kun san abin da suka yi? Akwai wani wuri Samarra, da irin wurin da suke sa
To yana maganan haɗin kai, lokacin da 'yan sunna suka tashi suke faɗa da Amerika, ina 'yan shi'an suke? Me yasa 'yan shi'an ba su shiga sun dafa wa 'yan sunna an yi faɗa da Amerika an kore ta ba a Iraki? Ya kai suka koma gefen da har Amerika ta shigo ta haɗa rigima tsakanin Ahlus sunna da shi'a? Ɗaya kenan. Na biyu, kashe Saddam Hussaini, da wa aka yi amfani a Iraki aka kashe Saddam Hussaini? Duk wanda bai manta ba a tarihi, ranar sallah babba, ran da musulmi ke zuwa su je su yanka abin layyarsu, a ranar aka yi amfani da 'yan shi'a suka rataye Saddam Hussaini. Gashi a daidai wajen ratayewar shi suna irin wannan salatin nasu, suna Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Duk wannan fa an yi fa, amma bari mu ci gaba da yin.
Waliyansu wurin shi'a ne wanda yake suna girmamawa. Sai aka je aka saka bom a wurin, ya fasa wurin. Sai aka fito da cewa wai 'yan sunna suka yi. Cikin satin nan Allah kaɗai ya san mutanen da suka mutu, domin shi'a da sunna haka suke cikin gari Bagada, cikin gari abu haka suke, wannan gidan wannan sunna, wannan shi'a, wannan sunna, sai dinga kashe juna. 'Yan shi'an ne ke kashe 'yan sunna, sunna na ramawa, su ma suna kashe su. Sai America suka samu sukuni, suka ce ba su taɓa samun sukuni ba sai da shi'a da sunna suka fara yaƙin juna a Baghdad da sauran ƙasashe. So sun gane in suna son samu sauƙi, mu haɗa su ne sai mu samu sauƙi. Kun fahimta? To yau in kana da basira, in kana da geopolitics.
Wannan aƙidar ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma Amerika da Ingila ce da Faransa suka zo suka haɗa ake samun sira tsakanin sunna da shi'a, ko dama asalin aƙidar su ce? Kuma faɗa min yau, malaman shi'a da suke ganin mutuncinsu na wannan zamanin su Khomeini, in na fito ina ɗura musu zagi, babu ɗan shi'ar da bai jin cewa ba daɗi a ran shi. To ka ƙaddara ta yaya za a yi zama yiwu dama ba za a yi rigima ba lokacin da abokan annabi guda biyu suna kwance a kabari, kana iya kallon su, kana iya ce musu munafukai. Ga fa jayayya fa da muka yi a shafin Sarki Zaki ba ta fa daɗe ba fa. Yan shi'a ne daga Najeriya nan, mutum zai bugo waya, mu tambaye shi, mu ce masa me matsayin Abubakar da Umar a gurinka, mutanen kirki ne ko mutanen banza? Ya ce sai dai an haɗa gaban Allah, shi bai sani ba. Ba ma sa iya mana kara mu Ahlus sunna su ce eh, mun yadda Abubakar mutanen kirki ne, kaza kaza. A mutum zai ce a shi gaskiya bai sani ba, bai san matsayin Abubakar ba ko Umar, ko mutanen kirki ne, sai dai an haɗa a gaban Allah. Kai in ba dan Ahlus sunna na da haƙuri ba, wannan kaɗai bai isa yasa ba a duk inda ake a tsakanin Ahlus sunna da shi a yi ta rigima.
Bari ku ci gaba da jin shi, ku ji me yake faɗa.
Acumen, sai ka ce duk abin da zai kawo Shi'a da Sunna kusa shine akasin abin da maƙiyan Musulunci ke yi don su raba mu, mu yi ta faɗa tsakaninmu. Yau yau ɗin nan na tashi sai na ji tsakanin Pakistan da Iran ana musanyen me ya kamata. Addini ya yi da wannan wayannan missiles inda Isra'il ya kamata su je sa faɗa. Sannan Pakistan da Iran na faɗa, wa ya kamata ya shiga ya raba? Me Allah ya ce? Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu me fa aslihu bainahuma. Wa ya kamata ya ce ku zo, ku zo, ku zo a zauna ayi sulhu?
Kun ji? Sai ya ce wa idan ana rigima tsakanin mun Iran da Pakistan, wa ya kamata ta shiga tsakiya a raba? Sai suka ce Saudiya. Tambaya shine na farko, dala a tarihin da ake ciki yanzu, da ƙasar Pakistan da ƙasar Iran, wacce ƙasa ce tafi kusa da Isra'ila? Dala duk rigiman nan da ake yi, me ya hana Iran ta ƙaddamar da hare-haren makaman da ta mallaka a Isra'ila, amma tana da lokacin da za ta mayar da martani ga Pakistan? Me hana? Na biyu, duk mutumin da yake Falasɗinu a Gaza, duk muhimmancinsa bai kai muhimmancin da Qasim Suleimani yake da shi ba, wanda Amerika ta kai hari lokacin Trump. Iran ba ta cika duniya da hayaniya ba cewa sai ta rama, sai ta ɗauki mataki, sai ta kai hare-hare? Don girman Allah, kun ga ta yi ma Amerika wani abu? A yau aka ce ɗin nan da safe za ta kaddamar da hare-hare akan Isra'ila. To ku jira ku gani, za ta kaddamar da hare-haren. Sannan abu na uku da kake cewa wa in ta'ifatan min almu'minina tatalu fa aslihu bainahuma, yaushe ne mutanen Iran suka yadda cewa kai ma da kanka ka dawo cewa kai ba za ka je ba saboda suna rawa da waƙa sai in sun tuba? To yaushe ne mutanen Iran suka yadda gwamnatin Saudiya tana da alaka da imani da musuluncin da in suna da rikici da wani za su zaunar da su su yi musu sulhu? Yaushe ne? Yaushe ne aka yi wannan? Bari mu ci gaba da ji ku ne.
Lahiyatan qulubuhum, suna can suna wasa da gina manyan gidaje.
Kaga lahiyatan qulubuhum, ga 'yan Shi'a tun daga Najeriya waɗanda har coci suna zuwa su buga ganga da badujala a Iran din ana yi, amma su waɗannan ba lahiyatan qulubuhum ba ne, waɗancan su ne lahiyatan qulubuhum. Bari mu ci gaba da
Yi wasu shirme shirmen banza. Kun san wanda ya ce su bar yaƙi? China da Japan. Alwaƙa abin da muke ciki kenan yanzu. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani mai hankali ma sai ya rude. To na ga wani abu na canji, ina fata ya ci gaba a Iran. Domin na biyu, da aka zo conference malaman duniya su
Kun ji, bari zai faɗi cewa a nan gurin ya ga wani abu na canji, sai ya ce kuma yana fatan abin zai ɗore. Haka ya faɗa. Amma ku jira ku ji menene abin da ya gano na canji wanda yake sa ran abin da ya gano na canji ɗin zai ɗore. Ku jira ku ji me zai faɗa, abin da ya gano na canji wanda zai ɗore ɗin. Ku jira ku ji, za ku ji abin da ya gano wanda zai faɗa na canji wanda ya ɗore ɗin. Bari za ku ji me ya gano a can na canji wanda zai ɗore. Za ku ji me zai faɗa wanda kwata-kwata ya nuna cewa billahi lazi la ilaha illa huwa bai ma san menene aqidar Shi'a ba. Amma bari ku ji abin da yake faɗa, bari ku ji.
Sun taru, sai ya zo shugaban president ɗin ƙasar, kuma malami ne na Shi'a. Ya zo ya bayani. To yawancin ana taron malamai in a Egypt ne, da wuya shugaban Egypt ya je, domin malamai ku je ku kare meeting ku, ku sha shayi, ku kawo natija ku ko wadda za ta fito daga Pentagon ta fita me Ta fi ta daraja. Ka ce wannan magana ko ina. In malamai sun taru a Saudi Arabia suna meeting, suna yi takarar ɗinsu, za a buga shi a littafi, a yi kaza, amma nauyin shi wanda zai fito daga Pentagon ya fi me? Ya fi daraja. Fi sabilillahi, a Iraq in malamai sun zauna sun yi karar, sun ce a yi kaza, wanda ya
Ha, to me laifi? Kai fa kace shirin Ajal ɗin nan da aka kawo, wanda suka ƙi yadda da shi, haɗarin su ya fi haɗarin 'yan boko. Kuma su waye suka kawo wannan shirin na Ajal ɗin nan? Daga wayancan mutanen da kace dai su ne makiya na farko fa. Bari mu ci gaba da
Daga Pentagon ya fi daraja? To ba haka ba, shugaban ya zo in can ne duk ƙasashen da na gaya ma ba, shugaban ma bai ga malaman wai abun daraja ba ma a mai aje a gansu. Ku tambayi Shari'a for Islamic Studies din, Shari'a mai Supreme Council for Sharia, ko da yake wani maudu'i ne shi kuma daban. Shugabannin ba su ɗauki malamai wani abu ba, amma can ƙasan Iran sun ɗauki malamai da daraja. Duk wanda ke zuwa Saudi Arabia ko ya je Egypt ko ya je wani ƙasashen Larabawa, yana miƙa passport ɗin shi, yana da rawani a kan shi da wani abu, sai ya ga wani abu na me, na wulaƙanci, ko ba haka ba? Da masu Iran da yake suna girmama, don malamai ne ke mulki, malamai ke me mulki. Da ka je malami da gemun ka da abun nan ɗinka, girmama ka suke yi. Domin da muka shiga, passport ɗina zan kawo muku gani, ko stamp ɗin na shiga da stamp ɗin na fita babu, kai wuce.
Yayin da za a zo a nuna cewa ƙasar Saudiya yanzu, hatta Shehu Malam Ɗahir Bauchi, tare da sun san cewa ɗan ɗariƙa ne daga Saudiya, daga Najeriya. Dan Allah, Malam Ɗahir Bauchi, tare da bambancin kai, hatta Shehu Ibrahim Inyas yana da rai, bai taɓa zuwa ƙasar Saudiya aka ci mai mutunci ba a tarihi aka wulaƙanta shi. Tare da bambancin da ake da shi na aƙida da fahimta, bai taɓa zuwa ba. To wa'annan ba a ci musu mutunci ba, sai ahli sunna ne za a ci wa mutunci a ƙasar Saudiya? Ɗaya kenan. Sannan maganan e-passport da yake yi, wai abun ban mamaki, wai a ce wai ya kasa gane cewa kafin ya shiga ƙasar sai sun faɗa waye zai shigo, ga yadda zai shigo. Saboda haka kowace irin mu'amala ta yaudara suna iya mai. To bari ku ji. Sannan mun ji cewa kai an girmama ka a matsayinka na malami. Sabon manzon Allah ba malamai ba ne? Faɗa mana mai mutuncin wa'annan mutanen a gurin sahabbai. Ai zan zo zan saka maganan shi wanda ya karɓi bakuncin ka, mu ji me yake faɗa. Bari za ku ji abin da yake faɗa, bari ku ji abin da yake cewa.
Passport ɗina zan kawo muku gani, ko stamp ɗin na shiga da stamp ɗin na fita babu, kai wuce.
Kun ji? To wannan shine dalili, saboda ya je Iran, nashi international passport ɗinsa ko visa ba a buga a jikin passport ɗin ba, kawai saboda girmama shi an ce wuce, ya wuce. Na faɗa ji a gurin karatu, na ce ɗai daga cikin dalilan da ya sa ko dai su yi maka biza ta takarda ko su ƙi buga maka biza, saboda sun gane cewa in mutum ya shiga ƙasarsu, in suka buga mai biza su, ran da shiga wasu ƙasashen ya kama shi, yana samun matsala in sun ga cewa ya taɓa shiga ƙasar Iran ya fita. Shine dalilin da yasa ba sa buga ma mutum biza a jikin fasfot ɗinsa. Amma sai ya ɗauka cewa wai girmama shi ake. Mun ji sun girmama ka kai a matsayinka na wani. Faɗa mana me matsayin Abubakar da Umar da Usman a wajensu wajen girmamawa. Ina so duk ahli sunna ya fahimci matsalar da nake magana. Babu wani ahli sunna a doron ƙasa yanzu da kuna tare da ɗanka, sai wani ya ga ɗan ya lallashe shi, ya masa kyauta, kuna barin gurin sai ka ji an ci ya kira ubanka ya ɗuɗɗura mai zagi, ya zage shi. Wani irin wanda ya riga ya ci mutuncin mahaifinka, me za ka yi da ƙaunar da ya nuna ma ɗanka? Me za ka yi da ita? Me za ka yi da ita? Me za ka yi da ita?
Wannan duka ina da dalilan da yake nuna cewa eh, sun faɗi haka ɗin. Wannan kenan. Amma bari in saka guda ɗaya daga cikin wa'annan bidiyoyin na shi wannan da ya karɓi bakuncinsa a za a bari mu ji abin da yake faɗa a nan gurin.
آل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة. اللهم
Ya ce wala anallahu, Allah ka tsine mu Banu Umayya. Wannan Zakzaky ne ke wannan addu'ar anan. To amma bari mu ji me zai faɗa anan.
أبا سفيان ومعاوية.
Gashi nan a nan gurin Zakzaky yana cewa Allah ka tsine ma Abu Sufyana, Allah ka tsine ma Muawiya. Yau dan Allah, idan zuwa ne na ce Allah ya tsine ma Malam Abubakar Gumi, ko wani, Allah ya kiyaye, ya zo ya hau social media ya ce Allah ya tsine ma Malam Abubakar Gumi, wani ahlus sunna ne zai ci gaba da mu'amala da wannan mutumin yana ganin akwai wata maslaha da za su haɗa su a inuwa ɗaya? Wanda na san ko cewa baka isa ba kana ahlus sunna kai mu ƙaranan Abu Sufyan da Sayyidina Muawiya da Malam Abubakar Gumi gurin daraja, baka isa ma. Amma
ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق
Allahumma la'an awwala zalimin, Allah ka tsine ma farkon azzalimi wanda ya zalunci iyalan gidan Annabi Muhammad. Wanda farkon azzalimin nan da Zakzaky ya faɗa shine Abubakar, Sayyidina Abubakar. Saboda munafunci ya shiga zuciyar mutane masu wannan aƙidar, kuma ka je ka dawo ka zo kana ƙoƙarin nuna cewa a'a, su kawai sun dai karkace ne, a bisa a hankali a lallaba su. Amma cikin mu da bamu da wannan aƙidar ta kowace fuska, sai ka ce a'a, a nan kuma ake samun munafakai. Bari mu ji abin da yake cewa, bari.
محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم
Kaji, Allahumma khus anta awwala zalimin, Allah ka keɓance farkon azzalimi. Ɗaya kenan.
باللعن مني وابدأ به أولا.
Allah ka keɓance farkon azzalimi daga gurina, sannan ka fara da shi, yana nufin Abubakar. Ka ƙaddara mu dawo nan kusa-kusa, in kana ahli sunna ɗan kirki ba ɗan shege ba ne kai, wanda zai zo ya ce Allah ya tsine ma Malam Abubakar Gumi ya mayar da shi addini, gobe sai a ganku kuma kun haɗu a wata inuwa ɗaya, wai wata maslaha ta haɗa ku. Ba yanzu ai shi ba zagin sa ne ba, ba cin mutuncin sa ne ba, magana ce ba kawai na faɗa na ce ba daidai ba. Akan wannan post suke cewa bani da kunya, bani da mutunci. Eh, to ya kuma idan da shi na fito nema irin wannan zagin da suke yi wa sahabbai, wani irin mara mutunci na zama? Amma tare da haka su wannan ba rashin mutunci ba ne, wannan abin da suke wannan.
ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد خامسة
Kun ji abin da yake faɗa kenan a nan gurin. So wannan kenan. So bari mu koma mu ci gaba da jinsa akan ababen da yake ainihin wato faɗa akan wannan. Wannan kenan.
Ka wuce a ɗauke ka VIP, a kai ka nan, a yi maka duk abin da za a maka na girmamawa, domin malamai ke me?
Wanda ka wuce a je a ɗauke ka a kai ka VIP, a yi maka duk abin da za a yi maka na girmamawa. Kai ana ganin girmanka, amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko oho, sai yadda hali, ba wani wanda ake ganin girmansa ko mutuncinsa. So ga wannan daga cikin abin da muka faɗa. Bari mu ji falalar tsinuwa ga ainihin wato addinin da ya shafi addinin da wa'annan mutanen suke yi. Ina so mutane masu insafi, masu adalci su dinga auna abubuwa. A saurari wannan, a ji abin da yake faɗa. Kuma wannan ɗalibin wanda ya karɓi wannan bakuncinsa ne a Zare. Wanda ya ga dama ya so mu, ya so mu. Wanda ya ga ba zai so mu ba, wannan ya rage matsalarsa ce. A saurari wannan, ba za ji abin da yake faɗa.
Shi'a.
Adi.
Bari ka ji wata ruwaya daga Imamu Rida. Wata rana wasu almajiran Imamu Rida sun je gun Imamu Rida alaihi salam. A lokaci na kure mini, sai ya yi sujuda, ya daɗe a cikin sujuda, sai da ya ɗago sai suka ce masa, ya Imam, Ka daɗe a wannan sujuda. Yace a wannan sujuda ce ta godiya da nake ma Allah. A cikin wannan sujuda ta godiya, na karanta wata addu'a ce wanda ya karanta ta a cikin sujudatu shukur yana ɗaya da wanda ya jefa kibiya tare da manzon Allah ranar Badar. Suka ce a'a. Sai
Wannan fa addu'a ce a cikin littattafan Shi'a ta tsinuwa ga abokan Annabi da suke kwance da shi a kabari. Wanda ya karanta ta daidai yake da wanda ya jefa kibiya a ranar yaƙin Badar tare da manzon Allah fa. Wannan fa, bari ku ci gaba da ji, ku ji abin da shi wannan zai Da falalar zagin sahabbai.
Ya ce musu ku rubuta. In ka yi sajada ka karanta. Bari ka je a addu'an Imam Rida alaihi salam yake cewa: Allahumma al'anil ladaini baddala dinaka, ya Allah ka tsine ma waɗannan mutane biyu da suka canza addininka, wa ghayyara ni'amataka, suka juya ni'imarka, wattahama rasulaka, waɗannan mutane biyu suka tuhumci manzanka, Allah ka tsine musu. Ajiba wa khalafa millataka, waɗannan suka saba ma addininka, Allah ka tsine musu, wa sadda an sabilika, waɗanda suka kange mutane daga hanyarka, Allah ka tsine musu biyu, wa kafara ala aka, wanda suka kafirce ma ni'imominka, Allah ka tsine musu su biyu, wa radda alaika kalamuka, wanda suka maka raddi akan maganarka, Allah ka tsine musu su biyu. Kai mala har inda aka kai wurin Aisha da Hafsa ba su tsira ba a cikin wannan addu'a. Kada wani dan Shi'a ya zo ya ce maka Shi'a yake yi bai zagin sahabbai, wallahi ƙarya yake yi. Amma tun da sun ce mana tamu ba ta ƙwarai bace, za mu gwada musu su a tabogi, za mu ci gaba da kwalkwalowa, wanda bai sani ba ya sani, sama ta faɗo. Da yadda sun ce mana ba su yi, za mu gamsu, mu ce a kuna da dama ku yi taƙiya. Amma ka ce wai a tafau dan kana munafukin Allah, wai babu wannan a shi'anci, kai ka san ka kai munafukin Allah, maƙiyin Allah. Wace irin shi'a kake? Wa kake bi? Wai matsa ma shi'a in ba kai ka tafi kama wa cilasta ka sai ka shi'a. Saboda haka duk abin da
So dukkan wanda suke ganin cewa mun matsa mun yi zafi, ka kaddara cewa ni da nake magana da kai da kake saurara na, inda ubanka ko ubana ake ma wannan addu'ar a sallah a matsayin addini, gobe kuma ta bayyana sai ka zo ka haɗa mai kai da wannan aƙidan ka ce wai akwai wata maslaha da ta haɗa ku. Na rantsi da Allah sai dai a koma munafunci ba addini ba, domin wannan mu dan hana ce ba za mu yi ba. Saboda haka duk wanda ke ganin cewa wannan abin rashin kunya ne, to shikenan, na ji je ban da kunya, amma dai kunyar in dai rashin kunyar da zan ba sahabban Annabi kariya ne, wannan na yadda da ita. Bari mu ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa. Wannan na ba da misali ne.
Amma mutane ga su nan fasikai, wai kuma ku ce su ne suke mulkin ku, wai kuma ku ce za su riƙe muku amana da kuɗin ku. Saboda kin akwai na abu da za mu koya daga Iran shine ku sa malamai mulki. Mu ji a ce gwamnan Sokoto wane malam, gwamnan Kano malam wane, gwamnan wannan, ku ajiye siyasan nan, sai ku sa malamai su muku mulki, to za ku ga canji. Domin misali, yana da wahala malami da rawanin shi a ce ya saci irin kuɗin nan da kuka ji ana sata. Eh.
Kun ji, a ajiye 'yan siyasa fasikai kaza kaza kaza. Fasikanci biyu ne: akwai fasikancin da yake da alaka da duniyar mutum, akwai fasikancin da yake da alaka da addini. Na rantse da Allah, gara fasiki a duniya da fasiki a addini. Gayar wa'annan shugabannin abin da za su cuci mutane akan shi harkar duniya. Wayannan kuma fasikai ne da addini suke lalata.
Ƙarshen wannan raddi kenan na Sheikh Asadu Sunna zuwa ga Dr.
Wanda na daga cikin lalata shine zuwa a koyawa mutane aƙidan zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Ahmad Gumi. Ci gaba da bibiyan wannan tasha na mai albarka domin samun cikakkun labarai da kuma wa'azozi da suka shafi musulunci.